Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jinjina shugaba Tinubu bisa daƙile matsalar tsaro.
A nan muka ga yaba shugaban ƙasa, kake cewa muna kare shugaban ƙasa. Kuma in muka yi magana, ku 'yan jarida da 'yan siyasa masu adawa ya ku ce kuɗi muke bayarwa. To shi ma yanzu shugaban ƙasar Amurkan kuɗi muka kai mar ya zo yake goyon bayan abin da Tinubu yake yi. To mun gode Allah, ba a je ko ina ba gashi Trump ya yi magana. Kuma wannan magana ta Trump magana ce da yawun mutanen Turai. Wannan abin da suka faɗa akan Najeriya, sun faɗa ne don sun ga abin ya gyaru fiye da da. To kai muni.
Makahon da baya gani, ta ya za a yi wani kwatance?
Makahon da baya gani ai kan ya makance wata ya san gurin, kuma yana makancen ma ya san gurin. Shi makaho baya faɗar Allah da manzon Allah. Ba za ka je makaho Me zai hana?
Amma za ka ka bi shi ya maka jan gora?
Duk ido na in ya fi ni ilimi, ai ya ɗara ni ƙwayar ido ko?
Shaida ta shugaban ƙasar Amurka, wasu sun ce sayanta aka yi.
To shi ma sayan sa muka yi?
A shaidar da kuka siya.
To ka gaya yan adawa su kiyaye mu, muna da kuɗin sayan Trump, muna da kuɗin sayan Trump, ka gaya musu su kiyaye mu. Ka gani muna da abu biyu, ga gwamnati ga kuɗi. To su kiyaye mu, tunda za mu iya sayan Trump mu sai Amerika, to a kiyaye mu, kuɗin mu yana nan, muna nan da kuɗin mu, a kiyaye mu. Wannan ka zo da zance na gaskiya.
Ɓarawon da ya sa gidansa kwaɗo guda 10, me yake tsoro ne?
Wataƙila ƙofa 10 ce a gidan.
Kun ga zaɓe ya taho, banda aka da babu ruwanku.
Baka ji abin da amarya ta ce ba ne, Kabiru?
Me amarya ta ce na baba?
Ai amarya ce ta sheka wanka, uwar gida ta ce aikin banza dan mijin da kike yi dan kwalliya ce ta miji, ta ce ai kwana ci nasara. Ni ko in ba mijina ba wa zan wa kwalliya, wa nake so ya gani? Ai zo nake mallake shi da dogon kaya. Duk duniyan nan, duk duniyan nan ka mallaki kowa da alfarmaka arziki ne, ba cin mutunci ba ne.
Kware ya ce bana ma jinjirin jimbirin wake ya nuna, sai dai idanun damo sun makance, da haka ya ce za ta kasance 'yan sabuwar tafiya sun susuce kafin zaɓe, yayin da APC tana kan layin nasara.
To mun gode wa Allah, mun gode wa Dangote, mun gode shugaban kasa. Godiya ta musamman ga mai girma shugaban kasa, ga mai girma Dangote. Dangote ya tabbatar wa da 'yan Najeriya ya janye kalamansa ko kuma burinsa na sai da mai da dala, gaba da sai da mai da naira. 'Yan Najeriya yi wa Dangote addu'a. Shugaban kasa Tinubu yana karɓar shawarar 'yan Najeriya da korafin 'yan Najeriya. Wannan al'amari ne da Allah ya muku gata 'yan Najeriya. Ku daina, a daina zuga ku kuna faɗar abin da ba daidai ba ne. Wannan lamari da kai muka ta magana nan, muna roƙon shugaban kasa ko ya taimaka ya wa Dangote magana, Dangote shi kuma ya haƙura ya sai da mai a naira. Shi ma shugaban kasa a ci gaba da sayar da Dangote da man Najeriya a naira ba a dala ba. Ai mun yi wannan ya fito goma.
Na ji kana ta murna kana burga, in tambaye ka mana.
Dole muna na yi burga don buƙata ta biya, ka tambaye ni mana.
Makahon da ke sanya tabarau baki dan burga ko dan yaudara ka a gane cewa shi makaho ne.
To ai ya burge wanda bai san shi ba. Ba wanda ya san shi ba, ba wanda zai gane cewa makaho ne. Ba wanda zai ce makaho ne wannan. Zai ga tabarau ne ya ɗauka ana kallon sa kowaye. Dangote mun gode masa, mun gode wa shugaban kasa.
Wasu na ganin cewa wannan daƙile sayar da fetur da dala kawai don kun ga zaɓe ya taho, banda aka da babu ruwanku.
Baka ji abin da amarya ta ce ba ne, Kabiru?
Me amarya ta ce na baba?
Ai amarya ce ta sheka wanka, uwar gida ta ce aikin banza dan mijin da kike yi dan kwalliya ce ta miji, ta ce ai kwana ci nasara. Ni ko in ba mijina ba wa zan wa kwalliya, wa nake so ya gani? Ai zo nake mallake shi da dogon kaya. Duk duniyan nan, duk duniyan nan ka mallaki kowa da alfarmaka arziki ne, ba cin mutunci ba ne. Kai ka duba kanka kai da kanka. Duk sanda zaka kyautata iyalinka, ai kana ƙoƙari ne dan ka sami yardar Allah. Sai an gode wa Tinubu. Ai Tinubu ya tsaya tsayawar daka akan ayi haƙuri. Ai duk duniyar nan da kake ji da gani, da shugaba da ɗan kasuwa abokan tafiya. Duk wanda kaga yana kuɗi a duniya,
Wanda ya sai mota ya zuba mata mai da kuɗinsa, ai ba neman lada yake ba, domin ta motsa ya tafiya ne.
Idan ta motsa ya yi tafiya ne, wannan tafiyar kanta da yake yi ladan zai samu. Bari ka ji Kabiru, ai ka cika sha ma ibada ne. Wallahi duk ɗan Najeriya yi wa Dangote addu'a kuma ya gode masa. Duk ɗan Najeriya ya yaba masa. Wannan alfarma ce da muka To amma kankanar sata kuma tana maganin kishirwa.
Kankanar sata ne ba ta ƙara ruwan jiki.
Domin ka saci kankana ka ci, cikin ka dai ka shayar da kanka, illa dai zunubi. To sai ka je ka nemi mai kankana ka gaya masa, jiya yunwa ta kama ni, wane na sha kankanarka. Inda rabon ka sai ya yafe ma.
To idan bizar ka tana nan zanzan ba tare da matsala ba, mu leƙa ƙasar Amurka.
Mu je Amurka, mu je mu tashi mu tafi.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jinjina shugaba Tinubu bisa daƙile matsalar tsaro da hana kashe Kiristoci a Najeriya.
To kaga anan muka yaba Malam Nuhu, kake cewa muna kare Malam Nuhu. Anan muka ga yaba shugaban kasa, kake cewa muna kare shugaban kasa. Kuma in muka yi magana, ku yan jarida da yan siyasa masu adawa ya ku ce kuɗi muke bayarwa. To shi ma yanzu shugaban ƙasar Amurkan kuɗi muka kai mar ya zo yake goyon bayan abin da Tinubu yake yi. Nan ba kuka ce wani bawan Allah Tun Amerika ce za ta tsaye da yi takara a Najeriya ya ci zaɓe. Amerika ce za ta rubuto zaɓe. To mun gode Allah, ba a je ko ina ba gashi Trump ya yi magana. Kuma wannan magana ta Trump magana ce da yawun mutanen Turai. Wannan abin da suka faɗa akan Najeriya sun faɗa ne don sun ga abin ya gyaru fiye da da. To kai muni.
Makahon da baya gani, ta ya za a yi wani kwatance?
Makahon da baya gani ai kan ya makance watakila ya san gurin, kuma yana makancen ma ya san gurin. Shi makaho baya faɗar Allah da manzon Allah. Ba za ka je gun makaho ya baka ilimi.
Kai amma za ka yadda ka bi maka jan gora?
Me zai hana? Duk ido na in ya fi ni ilimi ai ya ɗara ni ƙwayar ido ko?
Shaida ta shugaban ƙasa Amurka, wasu sun ce sayanta aka yi.
To sai shi ma sayan sa muka yi?
A shaidar da kuka siya.
To ka ga yan adawa su kiyaye mu, muna da kuɗin sayan Trump, muna da kuɗin sayan Trump, ka gaya musu. Su kiyaye mu, ka gani muna da abu biyu, ga gwamnati ga kuɗi. To su kiyaye mu, tunda za mu iya sayan Trump, mu sai Amerika. To a kiyaye mu, kuɗin mu yana nan, muna nan da kuɗin mu, a kiyaye mu. Wannan ka zo da zance na gaskiya.
Ɓarawon da ya sa gidansa kwaɗo guda 10, me yake tsoro ne?
Wataƙila ƙofa 10 ce a gidan, kuma ko 100 ya sa ma me na tambaya. Ai gidansa da kwado mukulli ne, kaga kariya ce, kuma Allah sai ya kare shi ko?
To idan kun yi abin da ya kamata, ina dalilin jiran shaida Amurka?
Mu ko muke abin da ya kamata, dan talaka yana fahimtar mu a yau ba sai gobe ba. Talaka yana fahimtar Tinubu, talaka yana fahimtar APC. Talaka kuma ya gode Allah, ya ce duk wuya, duk rani, duk damuna, Tinubu ya hau kan mulki abinci baya tashin gwauron zabo. Abinci yana nan a yadda yake. To wannan al'amari ne da talaka yake godiya. Kuma talakan ake so a cuta a kau da Tinubu. Domin masu cewa za su cire Tinubu sun ce manoma aka cuta, ya sun taimaki manoma. To su kuma manoman nan har yanzu ga suna rayuwa. Babu inda aka hana su nema, babu inda aka hana su su sayar. Amma saboda bakin ciki talaka yana sayan abinci mai rangwame, talaka ake wa bakin ciki, aka fito da jam'iyyu, jam'iyyu kuma Allah ya taimaki Tinubu, Allah ya taimaki talaka, kafin a je ko ina jam'iyyu sun karere doka, suna kan laifuka ga su nan. Babu jam'iyyu.
Na baba, mu gangara ga batun harkokin siyasa.
To mu je garin siyasar.
Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ɗan ADC daga jihar Adamawa ya ce kada 'yan Najeriya su kuskura su zaɓi Atiku a zaɓen da ke tafe domin za a koka.
To idan da hankali, mai hankali sai ya gane, an ce wai ga na gaba ke gane zurfin ruwa ko?
Idan na gaban yana da hankali ba?
Yawan na gaban yana da hankali, Kabir, Allah ji kan iyaye. To yanzu ga ida mu muke faɗa, mu muke gaya mutane, ga dattijo nan Adamawa, ga dattijo nan a jam'iyyar NDADC ko? Ga shi nan a tafiyar Atiku, ga shi yana gaya 'yan Najeriya ku yi a hankali da Atiku. To dan Allah kuma me ya rage wa Tinubu ban da godiyar Allah? Me ya rage wa dan APC ban da ya gode Allah? Nan a Kano ga ta nan ana yi a NDC. Ga mai girma sanata Rufai Sani Hanga, ga mai girma Kabiru Gaya, ga gaskiya nan tana bayyana. To yaro, in baka san gari baka saurari daka. In kaga kurma yana gudu, ka fi shi gudu. Duniya gaskiyarta a bayyana take. Ba a cewa gaskiyarka ta kare, ya ce ƙaryarka ta kare. Kowane ne kai. Mun gode Allah da wannan lokaci.
Me yasa talaka ke rena mai keke dan ba shi da mota ne?
Shi talaka ai akwai mai girman kai, akwai mara girman kai. Mai girman kai ne yake rena mai keke, mara girman kai yana ganin girman mai keke domin ya san akwai akwai ce, babu babu ce. Shi ko mai girman kai illarsa bai san babu ba, bai san akwai ba. Shi bai san bai sani ba, bai san kuma ba zai sani ba, ba kuma zai tafi neman sani ba.
To amma ga tambayar ka.
To bismillah.
Idan makaho ya ce launin baki ya fi kyau, wane ne zai yarda da shi?
Wanne iya yarda da shi? Ai akwai wanda iya yarda da makahon duk lalacewarsa. Akwai kuma wanda bai yarda da shi ba. Wanda bai yarda da shi ba, ba zai yarda da maganarsa ba, Kabiru.
To kaga ashe 'yan Najeriya ba za su yarda da waccan shaida ta bakin tsohon sakatare Babachir Lawan ba.
Ai ba kowa muke so in yarda da maganar Babacir ba. Ai gaskiya ce daman ba kowa yake da ita a Najeriya ba. Masu gaskiya ne za su yarda da shi. To ka kyala marasu gaskiya su kar su yarda da shi. Mu da muke da gaskiya mun yarda da shi. Kowa ya yarda da kai za ka yi abu a duniya, ka ji ka da Allah. A buga a daka a rere a sanna boriya, daga gaskiya sai kalwa. Duk abin da za ka yi ka je ka dawo, kai dai a same ka kan gaskiya. Babacir mun gane, Babacir mun gode.
To nan kuma gwamnonin kudu maso gaba sun yi taron sake bayyana goyon bayan su ga shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafe ƙarƙashin gwamnan Imo Uzodinma.
To Allah ya saka da alkhairi. Shi kaga Uzodinma nan kwanan nan ake zuga shi ai ko?
Kaji sun yi bikin siyan makara?
Eh, to ko ba komai yanzu kaga fita gobe dai daga can ya fito. To kaga ta kare gaskiya dokin ƙarfi sannu Tinubu, Tinubu na Allah, Tinubu bawan Allah. Tinubu ba wani ne yi ka ba, yadda Allah ya halicci kowa aka halicce ka Tinubu, Allah ne zai ƙwace ka Tinubu. Kaga gaskiya ga mutanen kirki nan da na banza suna tatowa. Muna ƙaunar su. Duk wanda yake ƙaunar Tinubu da APC yana son Najeriya ta zauna lafiya.
Amma Alhaji Garba, ga tambaya.
To rangada mun Kabiru.
Idan an sace wayar ɓarawo yana da ikon kai ƙara police station?
To yana da kunya ne? Da yana da kunya ma zai yi satar ne? Ai ba zai zo da sunan barawo ba. Ai mara kunya ne. To tunda shi ba da kunya yana ɗaukar kayan wasu, ai haka ɗauki nasa ya kai ƙara. Ai mara kunya ne.
To ba ka ganin ya kamata a ce al'umma ne ke kiran?
To ko mara kunya ai yana faɗar gaskiya. Idan ya faɗi gaskiya kuma sunanta gaskiya, ba ruwanka da halinsa.
Ka ji ka da Allah. Kaga ka kwantar da hankalinka, ka bar mutane su yi abin da ya kamata. Allah ne yake cewa ku so wani, sai su soka. In ya ce su bar wani, sai su bar shi. Ko wane ne.
Wanda ya hango hadari amma ya laɓe ƙarƙashin inuwa, anya ya tsira ko ruwa ya sauko?
Ko ba komai zai samu sauƙi. In aka yi ruwan kaɗan ba zai dame shi ba. In ku an yi mai yawa, to sai ya bi shi gidan bishiya ya fito da shi. To kuma ba wani guri da za a yi sai bishiya, ba dole ya samu kariya ba, ya rabe gindin bishiya. A'a. To ya za a yi in baka fake ba ma, ai a ce baka da hankali, ana ruwa kana waje. In kuma ka fake ma ya zama laifi, Kabiru, ai babu yadda za a yi.
Amma na baba, ga tambaya.
To rangada min, Kabiru.
Idan wawa ya ce yana neman mai hankali, ta ya za a yi gane shi?
Akwai alama hankalin ne fara zuwa jikin wawan, to zai gane mai hankalin tunda yana cikiyarsa. Ai duk wanda yake neman ilimi zai same shi. Kuma in dai ka tafi neman ilimi, sunanka ka girma jahili, kowaye kai a duniya. Rayin neman sani shine bala'i. Wai wawa ya tafi neman mai ilimi, ya kai ba masa wane ya shiru. In ka ga mutane ma ka gaya musu wane ya yi hankali ba kaman da ba. Ina neman masu hankali da masu ilimi.
To amma idan mage ta cire beraye ta koma cin ciyawa, ya halatta su kwanta kusa da ita su bacci?
Bai halatta ba, dan danginta da yawa ya cinye, sun cinye, ya cinye musu ko ta cinye musu. Bai halatta ba. Wannan sai a ce Allah kiyaye ka yadda da
Alƙawarin da kuka yi 'yan Najeriya, tunda dai ba su kamar ba, kar su ƙara baku amana da dama?
Jiya muka yi lissafi da kai a Kano, shiya ƙasa Najeriya ta shiya arewa maso gabar, shiya arewa maso yamma ko? To an gaya masu dattawan garin ba sa gani, yayan garin ba sa gani, matan garin ba sa ganin aikin da muka yi.
Tsoro ake a mutuwa ƙaryata ka ku kama mutum kawai na baba.
To in wadan me za mu kama ka? Kullum ana karyatawar ai ko? Ai wannan i karyata aka kama shi, to karya yayi mai yawa. Kaga Allah ma sai ya kama mai karya, ba sai shugaba ya kama shi ba. Kuma ba Allah ne ya ce a bi shi ba? Ka gani, da talaka da mai kuɗi da mai mulki da basarake da malami da jahili da sarkin noma da sarkin awu, duk 'yan Najeriya ne, ƙasa ce guda ɗaya.
To Sanata Barau Jibrin Maliya, wakilin Kano ta Arewa.
Wakilin Kano ta Arewa.
Ya ba 'yan majalisar dokoki tallafin takin zamani buhu ɗari ɗari, an ƙara mai ƙarfi ƙarfi, in ji wani.
To Allah ka taimaka. To ai shi Sanata Barau ya yi abin da zai yi ko? Ya taimake su. Ai ba su ya bai ba, al'ummar su ya baiwa. Ku kuma 'yan majalisar jiha ku 40, kaga 4,000 kenan, ko ba haka ba ne? To wannan taki da aka baku, ku ji tsoron Allah, ku bai mutane. Kaga duk dan majalisar da bai raba taki 100 ba, to ya cinye. To kaga ko in ka cinye, kar a kuma zabar ka, ko waye kai.
Ai ko wasu sun fara habzi da kuɗin sa aljihu.
To talaka su nemo su, kayan talaka ne, Barau bai ba dan akai gida a ɓoye ba. Sarakan wayo, kuna nan kullum kuna kunshe kanku kaman ba ku da komai. In an magana ku ce komai bai zo hannunku ba, to Barau da ya ba ku. To kuma ku fito ku bayar. Eh, kuma ku fito ku bayar, ba a zauna a daka ta korafi ba, ga taki nan kyauta, kuma ku bayar kyauta. Inda hali ma ku ƙara saye ku bai talaka, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Gwamna Uba Sani na ci gaba da gina tashoshin zamani na motoci domin inganta sufuri tamkar na tashoshin jiragen sama a Millennium City da ke Kaduna.
Ai in dai Uba Sani shekara 8 a Kaduna, sai Kaduna ta koma sabuwa. Kowaye kai baka kaunarsa ko kana kaunarsa, to sai ka da kana ƙaunar Uba Sani, kowaye kai. Uba Sani da kyakkyawan niyya, Uba Sani da zuciya mai kyau, Uba Sani baya buƙatar ya sace kayan Kaduna. Uba Sani yana son yawa Kaduna shidima. Uba Sani ya damu ya kyautatawa al'umman Najeriya, ba iya na Kaduna ba. Uba Sani mai jin kan al'umma ne, ba mai halaka su ba. Uba Sani mai ba da jari ne, ba mai ƙwace jari ba. Uba Sani mai gyara asibiti ne, ba mai hana magani da gun kwanciya ba. Uba Sani mai gyara hanya ne, ba mai haƙe hanya ba. Uba Sani mai ba da takin noma ne, ba mai hana takin noma ba. Uba Sani abin da ya rage zai wa mutane kawai.
Amma na ba kan wannan tambaye ka.
To ka tambaye ni, Kabiru.
Biri da ya ce baya son kwanan daji alhali ba mai shi, a gidan wa zai je kwana?
In aka yi dai kwana, in ma ba a son ka anan, ai ana son ka a can. Kuma komai lalace wannan Allah ya halitta, ai yama gurbi ko? Tunda aka yi wa bushiya gida, aka yi wa bera, ai za a yi wa biri. Kowa zai samu gun kwanciya.
Kai kana ganin tun da ya ban malam, anya allansa zai ci gaba da samun rubutu kuwa?
Barin malam barin Allah ne? Ai ka ce ya bar Allah a nan ne ya kuskure.
Amma wanda ya ban malam ai zai zauna a matsayin jahili.
To in malamin ya zama fa kuma wancan malamin ya halaka.
Sai ka ɗauki karatun kuma shi maka mai addu'a ya shiryu.
To malamai nawa aka yi a Najeriya wanda da dutse aka kore su? Mun yi maganar nan da kai kwanan nan akan wasu malamai. Kaga malami yana fashin baki da fasara.
Aje tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufai a wannan hali akwai rigima a gaba.
To wa ya aje shi? Wane ya aje tsohon gwamnan Rufayin? Ya aje shi ko ya aje kansa? Kaga da Allah ka bari, ka daina zakata yan hasada, ka daina jiyo hasada. Kai ma sai ka zama mai hasada.